Liman, Allah wadaran waɗannan angwaye. A gaban liman ya kissing ɗinta, wannan bunsuru ne, bai da kunya. Jahiliya wanda ya zo wa musulmi a yanzu, jama'a, shine ɗaurin aure irin na Kiristoci. Yanzu musulmi suna ɗaurin aure da yawa daga cikinsu irin ɗaurin auren Kiristoci. Galibin musulmi yanzu ba sa ɗaura aure sai ranar Asabar da Lahadi. Wannan kwaikwayon Kiristoci da Yahudu ne, jama'a. Ana sa maka ɗaurin aure ran Asabar ko ran Lahadi, sai ka ce a ku sa shi Juma'a ko Alhamis, ku sa shi Laraba ko ranar Litinin. In aka ce yo ai ma'aikata, sai ka ce a to wanda ya samu zuwa ya zo, wanda bai samu zuwa ba fa shikenan. Ɗaurin auren ai ba siyasa ba ce, balle a ce sai an tara mutane 1000. Muka sallah azhar ku ɗaura mana aure. Ƙayyade ɗaurin aure da ranar Asabar ko ranar Lahadi kaɗai da hujjar cewa wai wannan ranar ce kowa yake gida, jama'a, wannan kwaikwayon jahiliya ce, jahiliyatul ula, ba gujiyar jahiliya. Don haka kaga ashe in ka je neman auren sai ka bayyana musu kai mai tsaurin ra'ayi ne. In an zo sa ɗaurin aure ran Asabar, a babanta ma'aikacin gwamnati ne, a ce to mu ba a ɗaura mana aure ran Asabar. Ce to mu kuma ran Asabar za a musa, ka ce to na haƙura. Yau ga 'yan matan nan birjik, ga su nan birjik, duk irin wanda kake so suna nan da yawa, duka suna nan da yawa. Manzo Allah ya faɗa kuma ta faru. Sun fi mu yawa yanzu, in thousands and millions, sun fi mu yawa yanzu. Har tallansu ake a intanet, zawaji.com, sai wadda ka zaba. Na fata an gane. Idan kun gane wannan jama'a, saka rana irin ranar Kiristoci a ɗaurin aure kwaikwayon Kiristoci da Yahudu ne. Ina kuma a ce za a ɗaura aure, ga liman, ga mai karɓa aure, ita kuma sai ta sawo zulumbuwar riga, white gown irin ta Kiristoci, ta zo ta zauna a wurin, shi ma ya zo ya zauna a wurin, a ɗaura musu aure suna zaune. Sannan sai kama bakinta sai kissing ɗinta a gaban liman. Allah wadaran waɗannan angwaye. A gaban liman ya kissing ɗinta, wannan bunsuru ne, bai da kunya. Jama'a, mu ji wannan da kyau. Sannan wai a zo a yanka kek. Yanka kek ɗabi'a arna ce, jama'a. Wedding cake ne ko kuwa birthday cake ne, wannan ɗabi'a ce, ɗabi'ar jahiliyatul ula. Ku kiyaye waɗannan abubuwa, jama'a. Mother's night, daddy's night, luncheon's night, duk waɗannan ɗabi'a ce ta jahiliyatul ula. A ce wai tunda za ka aure ta, yar boko ce, ma'aikaciyar gwamnati ce, kanta ya waye, wai za a zo za a yi wani wai mother's night, za a je a tara tsofaffin iyayenta, za su haɗu wani dare za su yi rawa, wai mother's night. Jama'a, babu mother's night a musulunci. It is only jahiliyas night. Sannan wai za a ce wai daddy's night, wai za a je a tattaro ubanta da uban da kannan uban da abokan za su tattaru. Wannan ya tashi ya ɗauki lasifika ya magana, wannan ya tashi ya ɗauki lasifika, a ɗan sha tea kuma a ɗan sha kaza, a ɗan yi rawa haka. Kun zama Kiristoci. Wannan jahiliya ce, ku batta. A 'yan mata za su je su taru a hotel, za a je a yi luncheon. Wallahi wannan duk ɗabi'a ce ta jahiliya. Kaga aure kana so ya a sa sadaki a ɗaura aure. Ana ɗaura aure su kawo maka matarka ko ka zo ka ɗauki abarka. Shine musulunci. Amma a'a, za a tafi kai amarya, za a tafi kai amarya, eh, da haka za a zo da motoci guda 10, za a ɗibi amarya, za a ɗibi ƙawayen amarya. Wannan ɗabi'ar jahiliya, jahiliyatul ula. Abinda sunna ta nuna, ko ka zo ka ɗauki matarka, ko babanta ya kawo maka ita, ko kuma a samu wasu dattawa su zo, mata guda biyu su kawo maka ita. Amma ce a je a ɗibo mata 70 su taho, don haka Malam Musa Sahabi ba ni aran mota, Malam Sani ba ni aran mota, Malam Wani ba ni aran mota, motoci 30 za a ɗibi amarya. Wannan ɗabi'a ce jahiliya, jama'a. Mu kuma mun fi ƙarfin mai kwaikwayon jahiliya, musulunci muke yi. Waɗannan ɗabi'un, jama'a, Don ku gane idda jahiliya ta shishigi mutane, kuma sai an yi taka tsantsan. Jama'a, a talabijin ake nuna 'yan matan musulmi, 'yan matan musulmi an ɗaura mata aure ta sa wedding gown, riga fara zulumbuwa ta Kiristoci, ta arna, 'yan mishan, 'yar musulmi. Kuma limamin musulmi wai ya zo gurin, wai sai a ce wai larura ce, a wai mun je za mu ɗan yi musu nasiha sa gyara. Ka zama munafiki, ƙarya ne. Ka tashi ka bar gurin. Al-Imam Abubakar ibn Abi Shayba da isnadi sahihi ya ruwaito cikin Kitabul Musannaf, Abdullahi dan Umar zai aure, zai wa ɗan shi aure. Aka kira manyan dattawa su Abu Ayyub al-Ansari, su ne manyan malamai, abokan uban miji. Aka sa mata suka fita daga gidan, aka zauna maza za a yi walima. Da wannan babban malami ya shigo sai ya ce bari mu ɗan leƙa ɗakin amaryar ɗan namu mu gaya aka yi. Sai je ya samu an samu dadduma an shimfiɗa a bango. Sai ya kira Abdullahi dan Umar ya ce kaga abin da ya faru, dadduma a bango. Ya ce manzan Allah ya hana. Sai ce wallahi mata, mata ne, mata sun rinjaye mu. To abin larura. Abu Ayyuba ya ce ko mata za su rinjaye wani namiji, taɓa tunanin mata za su rinjaye ka ba. Ya ce don haka auren ba zan zauna ba, walima ba zan ci ba. Sai ya fita. To haka malaman sunna suke. Wannan shine tsaurin ra'ayi mai kyau. Na fata an gane. Ka gayyace mu ɗaurin aure, a zo a samu wani fitsararre ya ce Fatiha da Salatul Fati, za mu miƙe za mu ce a mu ba maguzawa ba ne, ba a Salatul Fati inda muke, allan kada ga was za mu tashi. Wala ba ma jin kunya wani arne a duniya. Muna wurin ai Salatul Fati a ƙarya ne, ba larurar da ta halatta mana haka a duniya. Wallahi za mu miƙe, ko sarkin musulmi ne a wurin, za mu ce wallahi wannan karatun arna ne, mu ba a yin shi, muna wurin. Ai inna alhamdulillah. Da haka malaman Ahlus sunna, ku daina zuwa ɗaurin aure ana Salatul Fati a wurin. Ku daina zuwa ku zauna ɗaurin aure ana buga ganga. Kuna zuwa ku ce to a tsaya, ba a buga ganga nan. A ce me yasa? A ce a ina nan ba a buga ganga, ba shi ɗani a nan, zai da shi. Wani uban abokinmu ya rasu, za a naɗa shi sarauta. Muka dira wurin, aka ce ta mai ganga, ganga dole ta tsaya. Ce ya aka ce ina ganga ba za ta bugu ba. Wani tsoho ya tashi yana faɗa, aka ce ina sa Albani sun zo, ba za a buga ganga ba. Ya ce a kai shi wai zo ya tuba wurina, don Allah a taimake shi a buga ganga, ya kusa mutuwa. In aka naɗa sarki ba a buga ganga ba, ya ce na ga sarkin da ba ganga, ya ce rayuwata ta lalace. Na ce wallahi baba sai dai ta lalace, amma wallahi ba za a buga ba. Ice Allah gafata malam ka taimake. Na ce wallahi baba ƙarya kake, ba za a taimake ka sam, ba za a buga ganga ba. Wai roƙo yake a ɗan bari a buga ganga dai ya mutu dai akan jahiliyar shi ta farko, ya ga sarkin ƙarshe an buga. Na ce wallahi ƙarya kake, gidan ya dawo hannunmu ai kun ƙare. Da ce sai dai ko ka bi mu ko kuma kai gudun hijira, ka zama shahidin ganga, ka je can ka mutu. Sam ba da gayya jama'a. Wallahi mu yan tsaurin ra'ayin addini da duk wanda zai hudda da mu haka muke, ba mu da sassauci ko misƙala zarratin. Kaga mun sassauta, to aya ta ce a sassauta ko hadisi, amma ba haka ba dama ko siyayya za mu yi, mu yan tsaurin ra'ayi ne, in mu'amala ce yan tsaurin ra'ayi ne, yan gani kashenin addini ne, ko a yi ko a mutu, amma ba fatawa ta uku.